Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shin akramaka Allah, ko za ka iya gabatar wa masu sauraron mu da kallon mu sunanka?
Baka sunana Shafi'u Sani Gamzago.
Na'am, shin malam daga Gamzago ka zo kenan?
Eh, insha Allah daga Gamzago nake.
To ga mu a garin Malamawa kuma mun gan ku maza da mata, kwanku da kwarkwata, kun fito kuna zagaye titina. Shin ko za ka ga mana dalilin ko makasudin shi wannan zagayawa?
Yawa, to insha Allah makasudin wannan zagaye da muke shine wannan muna zagaye ne domin haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka saba yi a duk shekara, ma'ana maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda muka saba yi duk shekara. Yawa, shine makasudin wannan zagaye da muke a garin Malamawa insha Allah, wanda shine karo na farko a wannan kewaye kenan gaba ɗaya, ina nufin gaba da Malumfashi kenan. Wannan shine na farkon fara yin wannan zagaye na maulidi. Yawa.
Shi in na fahimce ka, kana nufin a kewayowa wannan shekara a duka wannan zagaye na gabas da Malumfashi, wannan garin su ne gari na farko da suka fara gabatar da maulidi?
Eh, ƙwarai, insha Allah ina tunanin dai a iya sani na dai gaskiya shine na farko wannan. Shine na farko.
To masha Allah, shin ko akwai wani sako ko jan hankali ko kira ga za ka yi daga sauran al'umma?
To sako na dai shine ga al'umma, wannan shine wannan ya kamata a ce mutane sun ɗauki darasi ga wannan maulidi da muke yi, wanda abu ne ba ɓoyayye ba, wanda abu ne wanda muke domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma abu ne wanda shi hanya ce wacce insha Allahu in dai aka bi ta, to insha Allahu duk wanda aka yi wannan abu, to insha Allah ma sa ran mana kyakkyawan zaton cewa wannan abu ne wanda ba wai mara kyau ba insha Allah, wanda zan iya cewa kenan.
Na'am, to masha Allah, wannan tasha ta mu ta UG Channel, tashar Sayyida Khadija, tana godiya a gare ka da bata lokacinka da kai. Shin kowanne fata kake ga wannan tasha?
To wannan tasha in insha Allah ina mata fatan alkhairi da fatan Allah ya ƙara ɗaukaka ta, saboda haka muna jin daɗin wannan tasha taku sosai sosai gaskiya. Eh, ina mata fatan alkhairi.
Masha Allah, mun gode, Allah saka da.
To madalla, ne ma na gode. Assalamu alaikum.
Gabatar da sunanki ga masu sauraron mu da kallon mu.
Sunana Hassau Abdulmumin.
Na'am, to masha Allah, Malama Hansau. Malama Hansau, ko za ki sanar da al'umma da suke sauraron mu da kallon mu makasudin wannan fitowa ta ku?
Makasudin fitowar mu ita ce muna nuna murnar mu ga maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, to wannan tasha ta UG Channel, tashar Sayyida Khadija, tana godiya da bata lokacin ki da kika yi. Kowanne fata gare ki ga wannan tasha tamu? Shin kowanne fata gare ki ga wannan tasha tamu?
Fata na Ubangiji Wallahi subhanahu wa ta'ala Allah ya ɗaukaka ta, kuma Allah ya taimake mu ya sa mu dace.
To masha Allah, mun gode, Allah saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baiwa Allah, ko za ki iya sanar da masu sauraron mu da kallon mu sunanki?
Da farko dai sunana Asma'u.
Na'am, to masha Allah. Mun gan ku ga ku kun fito maza da mata, manya da yara, kuna zaga titi a cikin wannan gari na, ko za ki iya gaya mana dalilin fitowar ku?
Dalilin fitowar mu shine muna nuna farin ciki Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna nuna farin cikin mu ga jama'a kowa ya gani.
Na'am, to masha Allah. Ko akwai wani sako da zaki tura ga sauran, zaki sanar ga sauran al'umma?
To masha Allah, muna nuna farin cikin mu kowa da kowa, muna tura sako domin su ƙara himma da ƙwazo akan wannan aiki da muke yi na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su ma su gani su ƙara duniya ta gani su shaida.
Na'am, to masha Allah. Wannan tasha tamu ta UG Channel, tashar Sayyida Khadija, tana godiya da bata lokacin ki da kika yi. Wannan fata gare ki ga wannan tasha tamu?
To wannan tasha muna ƙoƙari muna ba da himma a gare ta, Allah ya ƙara ɗaukaka ta da darajar ta, ta ƙara himma da ƙwazo a cikinta.
Na'am, to masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi malama.
To amin.
Allah ta'ala barakatuh.
Akramaka Allah, muna so za ku dan gabatar da kanku ga masu sauraron mu da kallon mu.
Na'am, sunana Usman Muhammad Kurmi.
Na'am. To masha Allah. Akramaka Allah, mun gan ku kun fito kwanku da kwarkwata, maza da mata, manya da yara. Kun ɗauki dogon lokaci kuna zagayawa a cikin wannan gari na Malamawa.
Shin ko za ku iya sanar da mu dalilin, ko in ce za a sanar da masu sauraron mu dalilin ita wannan fita da zagaye da kuka yi, mazanku da mata, manya da yara?
Eh, lallai kam babban dalili shine mun fito ne domin nuna soyayyar mu ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shine babban dalili. Yawa.
Na'am. Karamakallahu, a sanin mu misali akwai wasu ɓangarora waɗanda su sun jahilci ita wannan tafiya ko wannan fita ko wannan kewaye. Shin ko akwai wani kira da za a yi gare su?
To kiran shine mu nuna musu cewa muna ba su uzuri, ba su san matsayin Annabi ba ne. To ya kamata su ƙara bincike su gane wane ne Annabi Muhammadu. Idan suka gano Annabi Muhammadu, to insha Allahu nan gaba irin wannan tafiyar da su za a riƙa yi. Da sun san waye Annabi Muhammadu, ba za su yi inkari don an fito an yi murna da zagayowar ranar Annabi Muhammadu ba. Lallai uzurin da muke ba su kenan, ba su san waye Annabi Muhammadu ba.
Na'am, to shin akramakallahu, ko akwai wani kira da za ku yi ga sauran al'umma gabaki ɗaya na yanayi ko halin da ita wannan ƙasa take a ciki?
Lallai kam akwai kiraye-kiraye da dama mun saba muna yin su, cewa wannan ƙasa tana cikin wani hali wanda take buƙatar mai ceto, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tayar da wanda zai ceci al'umma a cikin wannan ƙasa, shine Said Ibrahimu Zakzaki hafizahullah, wanda wannan tafiyar da muka yi to tafiyar shi ce. Domin abin da ya sa muka gano haka, saboda shi Malam Zakzaki yana kiran mu zuwa ga haɗin kai ne, mu haɗe kanmu, ƙwanmu da kwarkwatanmu, mu riƙe igiyar Allah Ta'ala. Idan muka riƙe igiyar Allah Ta'ala, to dukkanin matsalolinmu insha Allah zai zama warkakku ne, domin ita muka saki sai muka samu kanmu a cikin wannan hali. To in muna so mu fita daga wannan hali shine za mu koma mu riƙe igiyar Allah Ta'ala, mu riƙe saƙon manzon Allah da kyau, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To masha Allahu, akramakallahu, wannan tasha ta UG Channel, tashar Sayyida Khadija, tana godiya a gare ku da bata lokacin ku da kuka yi. Na fata za ku yi ga wannan tasha tamu.
Eh, fatan shine fatan alkhairi. Allah Ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan tasha, ya kuma ƙara musu son manzon Allah da addinin musulunci baki ɗaya. Allah ya ƙarfafe su kuma ya kare su daga dukkanin sharri da tashoshi irin su suke fuskanta. Allah Ta'ala ya taimake mu.
Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.